Beli kyauta ne a hannun rundunar 'yan sanda a Najeriya kacokan baki ɗaya? Kun taɓa biyan kuɗin beli? Na san wasu za su ce eh, an taɓa biyan kuɗin beli. To ku zo ku ji. Kuma da kuka biya kuɗin beli a wurin 'yan sanda kuka karɓi ɗan uwanku ko 'yar uwarku ko 'yan uwanku, kun aikata laifi, kun kuma karya doka, in ji rundunar 'yan sanda. Don haka ya kamata a ce an yi ta yanke ta gille. Wanda suka taɓa biyan kuɗin beli a hannun 'yan sanda su rubuta mana a comment section. Sannan kuma shekarar nan ta 2025, duk wanda yake da wani a hannun 'yan sanda kuma aka ba da shi beli, suka tambayi ya biya su kuɗi ko ya ba su kuɗi, to ko mace ko namiji, ku yi ƙoƙarin riƙe hujja mai ƙarfi wacce za ku yi amfani da ita, domin kuwa su ma 'yan sandan sun yi laifi in har suka tambaye ku kuɗin beli, ko da kuwa ba ku bayar ba. Kar ku ba su, domin ku ma kada ku aikata laifi, amma ku yi ƙoƙarin riƙe hujja gangam a hannunku ta cewar sun tambayi kuɗin beli ko kuma ma sun karɓa. Na san wani yanzu haka a ransa zai ce ko me za a yi, ba za su daina karɓar kuɗin beli ba, kuma ma me za a yi? To ba komai za a yi ba, ƙoƙari za a yi don ganin dokar ta tsaya da ƙafafunta na cewar beli is free. Bayan an faɗe shi a baki, ya tabbata a aikace. Ku dai ku yi ƙoƙarin riƙe hujja a wannan sabuwar shekarar. Akwai tsayayyun lauyoyi masu zaman kansu waɗanda za su tsaya tsayin daka har gaban IG na 'yan sanda a Najeriya kan karɓar kuɗin beli. Matuƙar aka karɓi kuɗinka, za su tsaya maka har sai an ƙwatar maka 'yancinka. Misali, kaman Barista Badamasi Gandu da sauran lauyoyi ƙwaya ɗaya na baku suna nan wanda suka shirya suka kuma tsaya kai da fata domin ganin an tabbatar da wannan dokar ta beli is free. Daga ƙarshe, al'umma ma ya kamata su yi wa jami'an tsaro adalci, a rage aikata laifuka idan da hali, amma daina aikata laifuka. Ga Abdullahi Haruna Kiyawa.
Magana ta gaskiya kuma magana da beli kyauta ne. Ba wani ɗan sanda da aka ce dan zaka ba da mutum beli a doka ka karɓi kuɗinsa, ba daidai ba ne. Wanda laifuka kala kala ne. Akwai laifin da idan mutum ya yi ƙaramin laifi ne da za a iya sasantawa kuma sai a sa yarjejeniya ta zaman lafiya wanda akwai laifin da kuma an yi babban laifi ne wanda ɗan sanda bai da ikon da zai sasanta wannan abu, dole sai ya kai kotu. Wasu lokuta mukan samu rahotanni yadda waɗansu a cikin ma'aikatan bala gurguzance ne ko wanda ba sa kishin aikin, wanda kuma suke ba daidai ba da niyyar cutar mutane. Wani sa'in su kansu mutanen su ma suna ba da gudunmawa. Mutum wani ɗan uwansa zai yi laifi, wani wanda ya sani, saboda yana so kawai a je a yi cuwa-cuwa a ba da shi, shi zai je yunƙurin ya ba da domin a sake. A doka beli da kyauta ne. Asali kamar yadda aka rubuta, ba iya rubuce ba ne, ba iya rubuce ba ne. A doka beli a wurin ɗan sanda kyauta. Ba a ce da zaka ba da belin mutum ka karɓi kuɗi ba. Wanda kuɗi ya ce sai ka ba da kuɗi ya saki ɗan uwansa ko ya saki ɗan uwanka, to fa laifi a doka laifi ba ma shi ba, kai da kanka kai da kai yunƙurin ba da kuɗin laifi. Idan ɗan uwanka an samu maslaha ko an kai ƙara an ga ba wani abu da za a bincika a ciki, ba ma laifi, aka nemi yunƙurin sai ka ba da kuɗi da sake shi, babu dokar da take haka ko ba daidai ba ne. Ƙoƙari da za a yi ƙoƙari ana samun mu'amala da 'yan sanda mai kyau, sannan kuma a samu wuraren da in an yi irin wannan ba daidai ba a shigar da ƙorafi domin muna godiya da kai da ake ba idan.